والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، ‘Yan uwa musulmi, mu sani cewa Allah ya aiko ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin wata al'umma, al'umman da bata san rubutu ba, bata iya karatu ba. Allah ya aiko manzon Allah ya ce ka karanta musu ayoyin Allah, ka tsarkake su, ka koyar da su littafi da hikima, wato ka koyar da su Alƙur'ani da sunnoninka. Waɗanda da can suna cikin ɓata, Allah ya aiko manzon Allah domin ya ilmantar da su, ya ilmantar da su, ya ba su ilimi, su samu hasken rayuwa duniya da lahira. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da su, dukkan wanda Allah ya nufe shi da alkhairi, to zai sanar da shi addini, zai ba shi ilimin addini. Duk wanda Allah ya nufe shi da alkhairi, ko da ya yi ilimin likitanci, injiniyanci, to zai san addini, Allah zai ba shi ilimin addini. In ya yi ilimin lauya ko alƙalanci, Allah zai ba shi ilimin addini, saboda ya samu haske a rayuwa ta duniya da lahira. Manzon Allah bayan ya faɗi haka, sai yake cewa sahabbansa, waɗanda suke tare da ni yanzu suke jin abin da nake faɗa, to su isar da shi ga na baya, waɗanda ba sa kusa da waɗanda za su zo baya. Sahabbai kuma Allah ya taimaka, sun samu kyakkyawan tarbiyya a wurin manzon Allah, sun isar da saƙon manzon Allah zuwa ga na bayansu. Su ma haka tabi'ai sun iya ƙoƙari wurin haɗa ilimi da koyonsa da koyar da shi. To a haka aka samu da yawa daga cikinsu sukan bar gidajensu, su bar garuruwansu, su bar duk inda suke jin daɗi, su je neman ilimi na addini, wato ilimin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Haka ana kashe kuɗi mai yawa a wannan lokaci, mutum da kansa zai nemi littafi ya kwafa, komai girmansa, ko ya saya, saboda muhimmancin ilimin addini. An samu bayan tabi'ina da sauransu, masallatai a zamanin halifofi suna cika da ɗalibai da malamai. Sa'an nan malaman suna ba da ilimi fi sabilillahi. Ya zama sarakuna a wannan lokaci, halifofi, jagorancin addini a wannan lokaci, suna girmama malamai, suna mutunta su, wanda ya sanya dukkan wani ɗan adam musulmi talaka shi ma sai girmama malamai, saboda ya ga na ƙoli suna girmama su, suna mutunta su, suna kawo su kusa da su, suna aiki da shawaransu. Ba za su aiwatar da wani abu sai da shawara, sai sun nemi shawaran malamai. Duk abin da za su yanke na hukunci, za su nemi shawaran malamai. To wannan ya sa halifofi akasarinsu suka zamo masu basira, masu ilimi na addini, masu gudanar da harkokin mulkinsu akan tsarin addinin musulunci. Na'am. Uwa musulmi, idan an yi magana addini, kada mutum ya ɗauka ana magana ne akan mutum ya koyi tsarki, ko ya koyi yadda ake sallah, ko ba da zakka, ko aikin haji, ko azumin Ramadana.
Ba wannan kaɗai ake bayani a kansa ba, wannan shine na farko, amma akwai wanda ke gwame da shi, wanda ba sa rabuwa, waɗanda ba sa rabuwa shine mutum ya samu ilimi na sanin gaskiya, na sanin abu mai kyau, na bambanta abu mai kyau da mara kyau. Ya samu ilimi na hasken rayuwa, na gudanar da mu'amala da sauransu. Saboda haka musulunci abin da yake buƙata shine duk wani wanda zai kasance ko dokta ne, ko lauya ne, ko alƙali ne, ko ɗan siyasa ne, ya zamo yana da ilimin addini a cikin wannan harkar. Ya zamo yana da ilimin addini wanda shine zai haskawa wato musulmi su san ina suke, daga ina suke, a ina suke, ina za su nufa. Ilimi bai tsaya akan alwala da sallah kaɗai ba jama'a, kamar yadda muka faɗa. Dole ilimi ne ya ƙunshi sauran ɓangarori na rayuwa. Idan kai dokta ne, ka nemi ilimin addini wanda yake a masallatai ana ba da su a kullum. Amma mu mun taƙaita al'amarin koyarwa ko kuwa sauraren ilimi. Muna wa Allah godiya, Allah yawa da masu ilimi waɗanda suke ba da ilimi a masallatai tsawon shekara. Amma da zarar watan Ramadana ya zo, za ka ga al'umma an cika masallaci ana sauraren tafsirin Alƙur'ani, wanda Ƙur'ani abokin rayuwa ne na yau da kullum. Abokin rayuwa ne na yau da kullum. Hadisan manzon Allah abokin rayuwa ne na yau da kullum. Saboda haka uwa musulmi, ba watan Ramadana kaɗai ya kamata mu riƙa cika masallaci muna sauraren ilimin addini ba. Akwai waɗanda Allah ya bawa iko suna halartar makarantu domin neman ilimi. Kai da baka da wannan dama, to tsakanin magariba da isha ka ware shi domin sauraren Alkur'ani da hadisan manzon Allah a masallatai. A masallatai aya a wannan zamani suna ƙoƙarin isar da saƙo. Ku zamo masu sauraron wannan saƙo don a ƙarfafa wa malamai gwiwa, a mutunta su, a daraja su, a ba su haƙƙinsu da ya kamata. Su kuma malamai su tsarkake niyya, su yi ayyukansu saboda Allah. Allah zai amfanar da musulmi baki ɗaya. Ɗan uwa musulmi, mun sani cewa waɗanda muka yi bayaninsa a baya a zamanin khalifofi, a zamanin musulmi waɗanda suka san me ake nufi da musuluncin, sun iya ƙoƙari wurin kafa makarantu, wurin kafa wato tsangayu da sauransu. Sa'annan kuma sun yi abin da ake ce ma alwakfu, sun yi waƙafi domin ci gaban waɗannan wurare. Idan ka je ƙasashen gabas za ka samu irin waɗannan waƙafi da yawa, amma mu a nan ba mu damu da wannan ba. Dukiyoyinmu sai dai mu tara mu mutu mu bar shi. Mu a nan mun karanta, mun sani, kun fi mu sani irin abin da ƙasashen yamma suke warewa domin ci gaban ilimi. Amma mu kawai kowa aljihun sa sani. Ba ma jin cewa, ba ma ji a jiki na cewa jahilcin nan fa yana cutar da mu, ba ma jinsa a jiki. Kuma ya kamata mu riƙa jinsa a jiki. Ya kamata mu riƙa ji a jikinmu cewa wannan jahilci da muke ciki yana cutar da mu.
Kullum sai a ta faɗa, amma ba ma ji a jikinmu. An faɗa, an maimaita. Yana daga cikin abin da ya haddasa waɗannan bandits da sauransu, jahilci. Sai a riƙa faɗa amma ba ma ji a jiki. Ballantana mu yunkura wurin ganin cewa mun sauya wannan al'amari. Allah taimake mu. Brothers in Islam,